Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman na watan Ramadan, wato shirinmu wannan shine na 13 a cikin faɗakarwa da tunatarwa da muke a cikin waɗannan 'yan mintuna taƙaitattu, kuma a gidan wannan TV namu mai albarka. Kamar yadda muka sani, a shirinmu na 12 muna kwaɗaitarwa ko tunasarwa a cikin abin da ya shafi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, musamman zikiri da addu'a. Mun kawo samfurin zikiri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ba shi ne iyaka zikirorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. A yau kuma za mu kalli ɓangaren abin da ya shafi addu'a. Mun sani daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'ansu baya mayarwa, akwai wanda yake azumi har sai ya yi buɗe baki, ma'ana har sai an wayi gari baya azumi ɗin. Sannan kuma akwai wanda yake shugaba mai adalci, akwai kuma mutumin da aka zalunce shi, kamar yadda Imam Tirmidhi ya ruwaito mana a cikin hadisi wanda yake hasan ne. Don haka a cikin mutane ukun nan da Allah ke karɓar addu'ansu, akwai mutumin da yake azumi. Wannan azumi gamammiyar azumi ta nafila da ta farilla, ballantana wanda kuma yi addu'a a watan Ramadan. Wannan daraja ne mai tarin yawan gaske. Daga cikin addu'o'in da ake so mu rinka yi, a koɗan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuni shi ya zaɓa mana samfurinsu, ya ce ga yanda za mu yi su. A koɗan da kuma suke sakakku ne, an ba mu dama mu roƙi duk abin da bai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Daga cikin addu'o'in da aka koya mana mu rinka yi a watan Ramadan, na farkon su ita ce addu'an ganin wata. Lokacin da aka ga wata jinjirin watan Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a a farkon lokacin da ya ga jinjirin wata na kowane wata na musulunci. Idan har ka shigo watan Ramadan ba tare da yin wannan addu'a ba, baka makara ba. Ko a gobe ka ga wata, yi wannan addu'a. Kila rashin sanin sai ya zamto uzuri, tunda yanzu Allah ya sa an sani. Sai na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan keɓance lokacin buɗe baki, akwai addu'a ta musamman da shi ya koya mana. Samfurin addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ba zai taɓa zama ɗaya da na wani wanda ba nashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu rinka cewa: dhahaba dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Idan kai wannan addu'a, kana da dama ka yi sauran addu'o'i na bukatunka na rayuwa, ko na addini, ko na lafiya, ko na aure, ko na haihuwa, ko na kasuwanci, ko na neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wannan ba laifi ba ne. Kai bawa ne, Allah kuma Ubangijinka ne, kuma Ubangiji baya gajiyawa wurin ɗaukan nauyin bayinsa. Shine Alhayyu Alqayyum. Sannan daga cikin samfurin addu'o'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana shine kirdado. Idan mutum yana kirdadon daren Lailatul Qadari, ana so yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a ita ce addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na Aisha radiyallahu anha, ya ce ta rinƙa yi. Da ta tambaye shi to wani addu'a za ta yi ma iyayenta, sai ce ki rinka cewa rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Don haka dai dan uwa, watan Ramadana dama ce ta addu'a, dama ce ta roƙon Allah buƙatu, musamman kuma har wa yau idan an zo daren Juma'a da ranar Juma'a, sawa'un a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan, ka yawaita addu'a a ciki. Allah yana amsan addu'o'i. Hakanan a kashi 1/3 na ƙarshen dare, shi ma lokaci ne na karɓar addu'a. Mu haɗu a shirinmu na gaba insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.